عذاب الله شديد. ومن الناس من يجادل في الله بغير علم ويتبع كل شيطان مريد. كتب عليه أنه من تولاه فأنه يضله ويهديه، فأنه يضله ويهديه إلى عذاب السعير. يا أيها الناس إن كنتم في ريب من البعث فإنا خلقناكم من تراب، فإنا خلقناكم من تراب ثم من نطفة ثم من مضغة، ثم من نطفة ثم من علقة ثم من مضغة مخلقة وغير مخلقة، وغير مخلقة لنبين لكم، ونقر في الأرحام ما نشاء إلى أجل مسمى، ثم نخرجكم طفلا ثم لتبلغوا أشدكم، فمنكم من يتوفى ومنكم من يرد إلى أرذل العمر لكي لا يعلم من بعد علم شيئا. وترى الأرض هامدة فإذا أنزلنا عليها الماء اهتزت، فإذا أنزلنا عليها الماء اهتزت وربت وأنبتت من كل زوج بهيج. صدق الله العظيم.
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا. اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه، وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه. ‘Yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Muna farawa da ƙara jaddada godiyarmu ga Allah Tabaraka wa Ta'ala, wanda ya faɗa rayuwarmu ta kawo wannan rana ta Asabar 20 ga watan 9 watan Ramadan. Hijira ta manzo sallallahu alaihi wasallam daga birnin Makka zuwa birnin Madina yau shekara 1445. Da yau ɗin ita ce ranar 30 ga watan 3 shekara ta 2024. Allah Tabaraka wa Ta'ala cikin yardarsa da amincewarsa ya tara mu a wannan masallaci mai albarka, masallacin Juma'a da ke nan Area 10 a nan babban birnin tarayya Abuja, domin ci gaba da tafsirin Alkur'ani na wannan shekara da yake gudana a wannan masallaci. Idan ‘yan uwa ba mance ba, har yanzu muna nan a cikin Suratu Ali Imran. Mun tsaya ne aya ta 51.
A yau insha Allah ta'ala za mu tashi aya ta 52, falamma ahassa Isa minhum al-kufra.
بسم الله الرحمن الرحيم. فلما أحس عيسى منهم الكفر قال من أنصاري إلى الله؟ قال الحواريون نحن أنصار الله آمنا بالله واشهد بأننا مسلمون. ربنا آمنا بما أنزلت واتبعنا الرسول فاكتبنا مع الشاهدين. ومكروا ومكر الله والله خير الماكرين.
Allah Tabaraka wa ta'ala bayan ya ba mu labarin yadda aka haifi Annabi Isa da yadda haihuwarsa ta zo da ƙalubale daga waɗanda suke gasa, daga bisani Allah ta'ala ya gaya mana wasu darajoji na shi Annabi Isa. Allah ta'ala ya sanar da shi littafi da Taura da Injila, ya masa baiwa wanda ya gagari likitocin zamaninsa waɗanda suke taƙama da ilimin likitanci. Shi kuma sai Allah ya ba shi abin da yake mu'jiza sama da ilimin likitanci. Domin ilimin likitanci za a ga ga iya inda ya tsaya, daga nan sai dai ya sallama. Ita ko mu'jiza abu ce wadda take gudana, take wanzuwa da amincewar Ubangiji. Idan wani annabi ya zo yana yin wata mu'jiza, ba shi yake mu'jizar ba, Allah ne yake yi ta hannunsa. Ana ganewa? Allah Tabaraka wa ta'ala shi yake wato zartar da wannan mu'jiza ta hannun wannan manzon da ya aiko, saboda wannan mu'jiza ta taimaka wajen mabiya su fahimci saƙon wannan manzo, me ya zo da shi, wani alheri ya kawo musu, me yake son nuna musu. To Annabi Isa ya yi iya bakin ƙoƙarinsa. Idan suna takama suna da ilimin likitanci, ya gwada musu cewa yana iya tada matacci, yana iya mulmula tsuntsu na ƙasa nan da nan ya tashi ya kama yaro. Ya nuna musu yadda zai iya warkar da makaho, yadda zai iya warkar da mai kuturta. Haka dai duk ya kawo musu waɗannan mu'jiza. A lokacin da aka zo wannan gaba, wanda Allah ya sa zai gane zai gane, wanda Allah bai sa zai gane ba ba zai gane. Kuma wannan yana daga cikin abin da za ka fahimta matuƙar kana ƙoƙarin nuna wa mutane gaskiya, a addinance ne, a siyasance ne, a rayuwa ne, za ka yi ta kiran mutane zuwa ga wani abu muhimmi, amma sai ka ga ba su gane. Ka yi, ka yi, ka ga ba su gane ba. Ka yi iya ƙoƙarinka su kasa gane ba. Wannan shi ne sunnar rayuwa. Idan za ka zo da wani abu mai kyau, wasu za su karɓa, wasu ba za su karɓa ba. A masallaci ne, a makaranta ce, a unguwa ne, ko ina za ka zo da wani abu wanda kake so ka kawo shi a matsayin gabatar da wani alheri ga al'umma, sai wani ya karɓa, sai wani ya ture. Kar ka ɗauka in ka zo da wani abu kowa zai karɓa. Wanda ya fi kowa shan wahala a wa'azi ko kuma a halin rayuwa ma shine wanda yake tunanin in ya zo da wani abu kowa zai karɓa, kowa zai yarda. Idan Allah ta'ala ya aiko manzo mursali, manzon kuma cikin ulul azmi minar rusul, wannan manzo ya zo da duk abin da zai iya zuwa da shi na ƙarshen mu'jiza. Yau dai ba abin da yake a ce an tada matacce. Mutumin da ya mutu kwanaki ko shekaru, a je a tsaya kabarinsa a ce ya tashi kuma ya tashi. A kaga in dai za ka gane Allah na aiki, to a nan za ka gane. Amma duk da haka wasu ba su miƙa wuya ba, wasu ba su yadda ba, wasu ba su sallama ba. Wannan ita ce sunnar wa'azi, kuma ita ce sunnar rayuwa. Ko a gidanka ka zo da wani abu, sai wani ya ma gardama, ko ba ya gayya. In ka tsaya ka ce kowa sai ya bai abin da kake so, daga lokacin ka cusa kanka cikin fitina. Idan malami ne kai mai wa'azi, ka ɗauka duk abin da ka faɗa sai an yarda, daga lokacin ka ɗora kanka rigima. Ka faɗa abin da ka san shi ne addini, ka tashi ka ba da wuri, karɓa wannan abu ne na Allah.
In ya so ya sa wa bawa zuciya ya karɓa, in kuma bai so ba to ba zai saka shi ba, domin shiriya ta Allah ce. Annabi Isa ya gama da shi, ya isar da saƙon Allah. Falamma ahassa Isa minhum kufra, a lokacin da Annabi Isa ya ga alamun kafirci da butulci da bijirewa a tare da waɗannan mutane, kala sai ya ce man ansari ila Allah, wa zai dafa mani zuwa ga aikin Allah, wa zai taimake ni, aikin nan ban iyawa ne kadai sai na samu mataimaka, su waye za su ba da kansu a yi addini? Ana gane? Yawa, kaga wannan ai karatu ne ga ustazai. Bai yiwa ka ɗauka kai kaɗai za ka tafiya da masallaci, ba ka isa ba, zai buwaye ka. Ba ka iya tafiyar da makaranta kai kaɗai sai ta buwaye ka. Ba ka iya tafiyar da wata ƙungiya ta wa'azi kai kaɗai sai ta buwaye ka. Kana buƙatar kowa inda zai ba da lokacinsa. Ana ganewa? Na san ƙungiyoyi da yawa da suke tafiya, da yawa ɗan boko ne a ciki, ba su ake gani ba Allah sadara. Idan aka je wajen wa'azin da ainihin gudanarwa ba a ganin su, amma su ne backbone kuke jago, ƙashin bayan tafiya. Idan kuɗi ake nema, idan ilimi ake nema, in wani wuri za a shiga, in me za a yi, kaga sun kawo me tasu gudunmuwa. Akwai inda kai ko tsaye da kai aka yi baka yi magana, kana ustaz, saboda kowa da wurinsa. Wai mai dogon baki ya sha ruwan tulu, ya ce me kowa da wurinsa. Akwai abin da ba zan iya yi ba, ina neman wani ya tsaya a wurin yi. Ana gane wannan? Wani ya tsaya abin ya yi. Har kullum nakan buga mana irin wannan misalai aka zo irin wannan munasaba. Ɗazun nan kusan daga nan na taho, mun mutanen unguwa mun kai ziyara ga wannan bawan Allah da ya gina mana masallacin Juma'a, Sanato Dr. Aliyu Abdullahi Sani, wanda shi ne ya aiki masallaci kuma aka gina masallacin Juma'a. Yanzu misali idan ni kake so in gina masallacin Juma'a, ai kila ba za a yi Juma'a a dai yanzu, ban san ko nan gaba ba ina cikin manyan masu kuɗi ko ba haka ba, tunda al'amari ne na Allah. Amma yanzu dai ban da su. Idan ka ga miliyoyin da aka narka da irin kuɗin da aka zuba, sai dai mu ce Allah ya saka da alheri. Amma an wa musulunci cibiya don wuri ya tashi daga masallaci kadai ya zama Islamic center, tunda ya zama cibiya ta harkokin musulunci. Ana gane wannan? So akwai aikin da wani abun a ce ana son a ba da approval, za a fara gini, za a ba da approval. To yaushe za a ba da shi? A malam kafin ka ce wani abu ko a ci gaba da gini. Wasu Allah ya ba su dama magana ko za su komai zai ba zai tsaya ba. Ana gane wannan? Amma kila in ni da kai ne ba za mu kai can ba. Kenan yaɗa addini, kai ko me kake na rayuwa, kana neman wanda za su dafa maka don aikin. Kun fahimci saƙon? Annabi Isa ya gama wa'azin da zai kuma ya kai ƙololuwa wurin ba da hujja, don ba hujjar da ta kai a tada matacce, a warkar da mara lafiya, duk an yi, amma mutanen da suka kangare. Da ya lura cewa ga alamun kangara, alamu sun bayyana na kafircin waɗannan mutane, nan take sai ce man ansari ila Allah. Wa zai taimaka mani ya dafa mani a isar da saƙon Allah? Ko zan samu waɗanda za su shigo wannan aikin mu raba aiki na yaran naku, division of labor, ko mu raba aiki, ku ku riƙe can, ni in riƙe nan, wannan ya riƙe nan, don aikin ya yiwu. Qala man ansari ila Allah, waye zai taimaka mana a yi aikin Allah? Nan take qala al hawariyuna nahnu ansarullah. Sai hawariyawa suka ce mu mun karɓa wannan tayi naka, mun karɓe shi. Nahnu ansarullah, mu ne mataimakan Allah, za mu taimaki addinin Allah wurin gani ya yadu. Eh, don haka mun karɓa, amanna billahi. Kuma ka sani kafin mu fara aikin mu ba ma cikin waɗanda suka bijire, mu mun yi imani da Allah, mun yadda Allah gaskiya ne, mun yadda Allah shi ya yi koka, mun yadda kai manzon Allah ne, la ilaha illallah Isa rasulullah, mun yadda kai manzon Allah ne.
Don haka amanna billahi, mun yi imani da Allah, wa shahada bi anna muslimun, kuma ka shaida mu musulmai ne. Kenan wannan ya nuna Annabi Isa wane ne? Musulmi ne. Wayanda suka shiga addinin sa da la ilaha illallah Isa rasulullah, menene su? Musulmai ne. Daga baya ne aka samu Christianity. Kalmar Christianity ta zo, kalma ce ta zagi. Waɗanda suke zagin su kamar Yahudawa suke zagin su, ga Kiristoci sun zo, Christians, sai sunan ya bi su, amma asalin sunan baya ciki. Don haka da an ce mutanen Annabi Isa, ba ana magana Kirista ba, a'a, ana magana musulmai, domin musulmai su ne mutanen Annabi Isa. Shi Annabi Isa musulmi ne, mabiyansa ma musulmai ne. Addinin da ya yi musulunci, abin da ya karantar musulunci, abin da ya kira a kai musulunci, almajiransa sun yada musulunci. Waɗannan na yanzu mutanen Paul ne. Paul wanda ya zo shekara 60 bayan mutuwa Annabi Isa. Bayan abin nan, after abin departure of Jesus, 60 years, shekara 60 sai aka haifi Paul. Koran da ya kawo magana, in ya faɗo wani abu, to me ya sani? Eh, kamar yanzu in ce muku lokacin Sardauna an yi kaza, da ka kalle ni sai ka ce kai, Sardauna kake magana, ko ba ka ba? Ba abin da za ka iya faɗa don baka nan. Wani yana ce ma lokacin Shagari wa ka zaɓa, na ce wanda ya ci. Saboda in dai dogon bayani zai gano. Wa ka zaɓa, na ce wanda ya ci. Shi kenan kawai. Yawwa, to wa ka zaɓa? Wanda ya ci. To me za ka ce? In kai dogon bayani za a gane ka. Za ce kai ashe ma dai duka me ake cewa barazana ce yake mana. Ko ba haka ba? Akwai waɗanda an yi a gabansu. To shi Paul ba a yi a gaban shi ba. Paul baya ne. Bayan shekara 60 aka haife, ya zama ya girma shekara kusan 20 ko 30, ya fara maganganu kan Annabi Isa, yana ta ƙarya shi wannan Paul. Almost abin nan nawa shi Paul ne ya kawo su. Book of kaza, irin su Book of Matthew, book, almost 27 books introduced by Paul. Shi ya kawo su. Maganganu ne wanda shi Jesus ɗin bai san su ba, shi Paul ɗin ya kawo su da rana tsaka. Shi yasa ka san abin da mutane suke a kai. Su karan kansu za ga abin ya ruɗe musu. Shi yasa aka samu Bible daban-daban. Yadda yake daban, ya saba number, abin da number of verses ya saba. Number of chapters ya saba. Sannan ya saba wajen su kansu verses ɗin. Abin da aka ce a nan ba shi aka ce a can ba. Kuma da same Bible, Bible, Bible. Amma Qur'ani ba. Duk inda za ka shiga a duniya, in ka je Turkiya shine dai, in ka je Misra shine dai, zagaya Ingila wannan ne, je ka Amerika shi din ne, tafi Saudiya shi din ne. Ko da Qur'ani rubutun hannu, malam, kai ka san wanda ya zauna ya rubuta Qur'ani da hannu, kai ka san ba jahili ba. Mutum ya zauna ya rubuto Alƙur'ani da hannunsa a bisa allo, bisa allo ya rubuta Qur'ani akan allo. In ka kalli rubutun nan kamar injin ya buga, kai ka san ba jahili ba. In ana neman mai karatu na gaske, wannan ne mai karatu na gaske. Waɗannan da kake gani alamomin nan da Qur'ani ya zauna musu, wallahi su ne Allah ya kiyaye Qur'ani dalilin su. Masana Qur'ani ne na gaske. Na gaske, yawwa, mun kawai abin da ba mu goyon baya shine bara. Kuma kullum mu fahimta muke nan. Ana gane ba? Ba za mu taɓa goyon bayan bara ba saboda abin da ke cikinta na kaskanci da wulaƙanci, musamman ga mai addini. Musamman ga mai addini. Ana son a ga mai addini fes fes, bai da kokobo ba, amma a gan shi fes fes. Zo yi zaune. Idan an ba shi karɓa, in ba a ba shi bai haƙura. Haka ake son mai addini. Mutane da dama daga nesa game da masu karantar da addini hangen kitse suke wa nono. Ya san wannan Hausa? Hangen kitse suke wa nono. Yawwa, kun ga mun samu fassara daga ciyar. Zato ne ake yi. Ana ganewa? Yawwa, ga malamai da limamai sun sha manyan riguna, kila bai da nace ba nan yau.
Riga ce kawai ya zo mota, ya zo masallaci. Yasa Allah ya faɗi su cikin Qur'ani sai da fuqara alladhina usiru fi sabilillah.
للفقراء الذين أحصروا في سبيل الله لا يستطيعون ضربا في الأرض يحسبهم الجاهل أغنياء من التعفف.
Sai ya ce
تعرفهم بسيماهم لا يسألون الناس إلحافا.
Wannan wasu mutane ne Allah ya faɗa, ya ce lil fuqara alladhina usiru fi sabilillah, dangane da wasu talakawa, alladhina usiru fi sabilillah, waɗanda aka killace su, aka tsare su domin aikin Allah. Wannan liman ne, kuna son shi da asuba, kuna son shi da azhar, kuna son shi da la'asar, kuna son shi da magariba, kuna son shi da isha'i. Sallan nan kuma sai da karatu, sallan nan sai da nazari, Qur'anin nan sai ana bin shi, ba haka bai tafiya shi, haka annabi ya faɗa. Kenan yana buƙatar lokaci cikakke. Duk kun amshe lokacin sa, bai da lokacin kama shago, bai da lokacin zuwa ofis. Ana ganewa? Ni har gobe da an ce min ga liman kuma yana zuwa ofis, na dai san kawai ba dai ya zauna ya ba da addini ba. A bai yi. A har kullum na sha faɗi, kuma su masu yin haka mun sha gaya musu, ka dai zauna masallaci ka kame da shi wajen ilimi, to sai ka haƙura da wani abu, ka je can inda ka tare ka tare ka wasu su tara nan don baka iya. Bai yiwa ce sai ranar Juma'a mutum ya rugo da gudu daga ofis ko daga shago ya zo yi wanka a hanya. Ba abin ba zai ba zai yi ba. Ana son liman a saune ya tsaya ya ba da aiki. To kuma aikin ladan idan bai bi na liman ba, to bai gaza aikin liman ba. Ana ganewa? Domin kila liman yana ce yana bacci, ladan ya zo da asuba ya kira sallah, ko ba haka bane? Tun 3:30 ko 4, shi kaga shi ma lokacin sa aka amshi. Irin waɗannan mutanen da malaman addini da muke gani yanzu, misali ka ɗauki Sheikh Kabiru Haruna Gombe da Sheikh Abdullahi Bala Lau, wallahi ni har tausayi suke bayani. Yau sun tafi gari kaza, gobe wuri kaza, an gayyace su wa'azi, suna shigo kullum aikin kenan wa'azi. Ina kuka fito? Wa'azi. Ina za ku? Wa'azi. Akwai irin waɗannan malaman da na sani da yawa, duk inda suke kullum cikin wa'azi suke, suna yawon wa'azi da karantarwa. Wasu lokuta sai su daɗe ma ba su je gida wurin iyalansu ba. Akwai malamai da yawa, akwai wanda aka yi su ƙauyuka suna karantarwa. Uhsiru fi sabilillah, an tsare su don yin wani aiki na Allah. Allah da kansa ya ce la yastati'una darban fil ard, ba sa iya tashi su je nema a bayan ƙasa. Lokacin ne babu, don mutane sun cinye masu lokaci. Da haka la yastati'una darban fil ard, ba sa iya yawatawa a ban ƙasa don su samu. Sai ya ce yahsibuhumul jahilu aghniya, wanda bai san su ba, bai san yanayin su ba, yana musu zaton wadata. Yana musu zaton me? Zaton wadata. Ya gan su def. Kasan wani malami akwai guga, tsohuwar riga ya wanke ya sa staci ya goge, sai ta kyalli, ya kai hula wajen bare barin can, sai ta kyalli, sai ka ɗauka wadace. Ana ganewa? Da yawa wani sai kana kusa da shi sai ka san halin da yake ciki. Akwai abin da ya faru, muna zaune da wani limami, kuma limamin babban masallaci. In ka ga girman masallacin shi zaka ce bai iya kwana da yunwa. To amma girman masallacin ne baya da cikakkiyar kula, baya da cikakken ƙoshi da kula da rayuwa. Sai aka samu wata 'yar siyasa sai ta aiko wa limamai a nan Abuja da wani ɗan ƙaramin buhu da hotonta, a raba wa limamai sadakar shinkafa. To shinkafa ba za ta ishe su ba. Sai aka ce mene ne first come first serve ko mene yau ba. Aka yi wannan tsarin, wanda ya zo rabansa ne, wanda bai zo da wuri ba, taron da limamai suke yi, to shi ke na yawa. Shinkafa sai da na auna ta mudu uku ce. Wani ɗan tsurun buhu mudu uku, kuma da hoton duk wanda ya ɗauka liman na tafiya da shinkafa mudu uku, ga hoton 'yan siyasa a ciki, an taimaki liman da shinkafa. Muna kusa da shi, tunda ni na kusa da ni ne, sai ya buɗe baki yake ce mun, ka wannan shinkafa da gani?
Dalilin ta yau za a ci abinci a gida. Limami a Abuja, ba muna magana limamanmu na ƙauye ba, wanda wannan ka tashi bayani fa hadith wala haraj. Ce dalilin wannan shinkafa yau za a ci abinci a gida. Kuma babban limami, na zo garin nan, na tadda shi limamin juma'a ne, na yi karance-karance a masallacinsa. Akwai buƙatar mu kalli aikin da mu mun cinye lokacin mutum, aikin da yake yi, wato da ka ji ce malamai magada annabawa, gaskiya ne, aikin annabawa ne suke yi. Kuma in ba a samu wanda ya tsaya ba, to sai a samu aiki. Akwai masallatan da na sani a garin nan, sallah biyar liman biyar, wanda ya ba da asuba daban, wanda ya ba da azahar daban, wanda ya ba da al'asar daban, wanda zai ba da magariba daban, mai isha'i ma canza da tsunto shi. Saboda babu zaunanne, don wanda ya zauna zai fara. Nakan ba mutane misali, an yi lokacin da na zauna, daga ni sai matata, sai ɗana ɗaya tak. Sai rana ta fito har ta faɗi ban karya ba, ko ban ce wani ban karya ba. Kuma ina yawo cikin manyan mutane waɗanda cikin GRA masallacin yake. Da zaran ba a gani ba, ina liman, ina liman. Haka a zo tahajjudi in take, tarawih in take tahajjudi. Haka za a yi. In ba a ganka waje da kake za a yi. Haka ɗalibai, muna karanta da ɗalibai suna ba mu aikin rabon zakka. Sai a baka zakka ce ga ₦500,000 ka raba ma buƙata. Jiya ne ina jin ko shekaran jiya ne aka kawo shinkafa buhu 5 aka ce raba mutane. Shinkafa buhu 5 raba mutane. Wato abin da suke kallo na a matsayin wanda bai buƙatar shinkafa. Gaskiya ne. Wannan ina faɗa muku waƙi ne saboda ina cikin system ne. Shekaru da dama aƙalla ka gane wani abu. Aƙalla da muke magana da ku yanzu ba a rasa kamar mutum 45 wanda kullum sai na ba su abinci uku a rana, banda waɗanda suke shigowa. Yanzu da za a ce wannan buhu 5 ɗin, ce a tun daga maciya cewa aka yi a ci, ga da maciya wurin ba su, sai a ce ya ci amana. Ba haka za a faɗa? Alhali sadaka ka bayar, waɗanda suka ci su ne suka ci. Sadaka ce suka ci. A ce ai ya ci amana. To irin wayannan da an ce je ka raba, ka take, ka jure, ka haƙura, sai ka je ka raba ne. Ba tun da dai baka mutu shekaran jiya ba, ka ƙetaro jiya da ranka, aka zo yau kana da rai, to lallai alamu na wanda za ka yi kuka. Ko ba haka ba? Sai a gaba haka. Eh, al'umma ce ya asibuhumul jahilu aghniya. Wanda bai sani ba yana musu kallon mawadata ne, yana musu kallon suna da shi. Ai an gane wannan. Ku lura ana ba malamai kyautar motar miliyan 15. Yanzu duk malamin da ka ɗau motar miliyan 15 ka ba shi kyauta, ba ka haɗa shi da komi ba, to ka taimake shi kuma ka haɗa shi da wata fitina. Domin masu ɗan ba shi 5,000 za su daina. Ko ba gane ba? Sun ga yana hawa mota, in ya sai da mota ce mun ba shi mota mai kyau ya siyar. In ya zauna kila bai iya gyara ta. Kila baka haɗa mai da kuɗin mai ba, kuɗin sabis. Akwai motar da za a ba malami bai iya maintaining ɗinta. Kyauta aka ba shi mota amma bai iya maintenance, ya fi ƙarfinsa. Wani zai ga cewa bari ya mutunta malami, sai ya ɗauko gingime mai mota ya bashi. Wani kuma in ya tashi tausayinsa sai ya siyo manya-manyan shaddoji na masu kuɗi irin na 'yan boko sosai, sai ya siyo sai ya ba malami, a ɗinka wa malami, ya sa suna ƙyaƙi suna sheƙi. Wanda suka ga wannan rigar jikin malami sun san kuɗinta. Ikon Allah, yanzu malam irin wanda yake sawa, a to malam ya wuce wurin. Ana fahimta? Sai a ce malam ya wuce wurin. Wallahi bai wuce ba, bai wuce. Tsammani kuke ya wuce, amma bai wuce wurin. Abinda ake la'akari da shi a wurin taimakon mai da'awa, ana la'akari da source of income ɗinsa. Me yake sayarwa? A ina yake aiki? Ina ne hanyar samunsa? Wane kamfani? Ku ɗan mai kamfanin biyo wata, ku danka ku ce malam wannan ka riƙa ce ba ne, ku samu katon kamfanin biyo wata ku ne. Sai ku ce ka riƙa ce ba ne, sai kila ka ce malam ya wuce gurin, tunda yana da kamfanin ruwan sha. Amma yadda ake zato, To zaton wuta ake a makera, sai a je sha a san mutane. Amma ne ake cewa waɗannan masu ƙarfi ne, amma sha'anin ba haka yake ba. Daga wanda ake ba su kyautar mota sai wanda ake ɗaukar kyautar riga a basu. To ko ita riga wato barazana ce. Haka mota wata sutura ce, idan mutum shige cikin mota ya zaune, in ma bai karya ba ka sani. Kai da idan ka gan shi a mota. To don haka ladanai, limamai, masu da'awa da ire-iren waɗannan. Idan ka ji na wani sai ka ce to alhamdulillah fiye da na ɗan ƙara kuɗi. Wannan fa kawai sulfatan an kawo wannan abincin a raba, yake cewa wannan abincin ya da haka ne ya bari kawai yau ta wuce. Dubararsa ta ƙare, duk tunanin shi ya ƙare. Amma yanzu dalilin wannan yau za a yi abinci a gidansa. Da za a buɗe ƙofa a tambayi sauran, kila ba shi kaɗai ba ne. An gane karatu? Kila ba shi kaɗai ba ne. So tsari mu a nan Najeriya yake a gwamnati ba ruwanta da addini. Misali a Saudiya ce maka malami ya jiga ta haka, amma malami addini kai ko me yake karɓa? Ana ganewa? A ce ya jiga ta haka bai iya. Saboda hasali wato mutum ne da yake da aikin yi, an ɗauke shi mutum. To mu ma muna roƙon Allah ya kai mu lokacin da gwamnati za ta ɗauki addini da muhimmanci. Yadda ake zuba kuɗi a wasu wurare, za a ɗau biliyoyin kuɗi a tura National Orientation Agency. Ana so a wayar da mutane akan katin ɗan ƙasa. Ana so a wayar da mutane akan kaza. To ƙarshe ba su iya wayar da mutane duk da suna da gidan talabishin, duk da suna da gidan rediyo, duk da suna da kaza, ba su iya wayar da mutane sai sun dawo mimbari. Sai ka gansu da ɗan fayil a hannu sun zo majalisar limamai. To muna so da Allah a taimake mu a yi wa jama'a bayani domin ku ne malamai, ku kuke da jama'a. Kaga inda gaskiya ne yadda za ka kai miliyan kaza gidan rediyo a tallata maka hajarka, sai ka dunkulo irin wannan ka zo da shi. To kuma yanzu ga wannan a sai abin da za ka goge makogwaro don a ji daɗin bayani. Ai kuɗin ƙasa ne, ko ba haka ba? Ya aka yi kai ka cancance su, ni ban cancanta ba. Ta yaya? To in banda ne shi addini, mimbari an ce na manzon Allah ba a karɓar kuɗi don a yi wani aiki, amma kuma taimakawa malamai. Shi yasa gwamnati, lokacin da gwamnati ta ɗauki addini ta tsoma a primary school, ta tsoma a secondary school, za ta rage criminality by almost 90%, saboda yara za su taso da imani da tsoron Allah. Ana ganewa? Domin an cusa musu imani da tsoron Allah. Amma lokacin da ake ziga gwamnati, ku yi nesa da addini, ba ruwanku da addini, addini kaza ne, addini ba matsala ne ba. Mafi yawan abin da ya gagara addini ke warware shi. Idan mutane ana ganin za su yi tawaye, sai a zo a samu limamai a ce gobe da Allah ana so a kwantar da hankalin mutane. Kuma wajibinsu ne ko ba ku zo ba su yi. Aikin malami ne mai da'awa idan ya ga abu zai ɓaci ƙoƙarin gyara kai ya taimaka wajen ɓacin sa. Wannan aikinsa ne, amma in kunne musu ya haka ƙarin kwalliya ne. To amma matsalar guda ce, in aka tashi budget sai a yi budget ba su. Ko muna gane ba? Hatta masallatai da coci-coci ya kamata gwamnati ta ɗauke su wuraren da suke taimaka mata a tsaro da gyara al'umma, ta riƙa aika musu wani abu wata bayan wata don su ci gaba da gudanar da ayyukansu. A ce kowane masallaci gwamnati na turo masa wani abu wanda za a tafiyar da shi domin rawar da suke takawa wurin gyaran al'umma. Yanzu jama'ar da suka taru a nan wurin, mutum nawa ya kashe kuɗin mota yanzu? Eh? Mutum nawa ya kashe kuɗin mai? Abu nawa mutum ya kashe yanzu? Idan ba imani da yarda da abin da ake ba zai zo? Ana fahimta abu? So aiki ne, collective effort ne, gyaran ƙasa. Magana ka ce gwamnati kana kallon soja ko kana kallon ɗan sanda ko kana kallon wani jami'in tsaro a matsayin abokin faɗanka. Faɗa kuke ba faɗa kuke. Kuna aiki ne tare. Manufarka shine ƙasa ta zauna lafiya, al'umma su ci gaba, arziki ya yalwatu, mutane halin su ya kyautatu. To shi ma abin da aikin da yake yi kenan. Ko ba haka ba? Shi ne abin da yake so, aiki ne kuke yi.
Ko da kun zo ta lungu daban-daban, amma aikin da kuke guda ɗaya ne. So da za ku haɗa kai, shi yasa da ka sauka a ƙasar Saudiya kana kada zai ɗan sanda da malami suna aiki guda. Wannan yana ƙoƙarin gyaran masallaci, yana ƙoƙarin gyaran hanya, yana ƙoƙarin kaza. Kawai su dai a nan ƙasar abin da aka ɗauki malamai a irin fahimta ta wasu mutane ne kamar mala'iku. Wato su ba buƙatar sai sun ci abinci. Eh, shi malam ko bai ci abinci ba za a sha kira. Haka na fahimci abu don ban su nuna da zato. Wato an ɗauke su haƙurinsu aktsaru minan lazim. Yadda aka ba su ƙarfin haƙurin ba su kai haka ba, don ba annabawa ne. Ana ganewa? To sai mu gyara wannan. Ba ka iya aiki kai kaɗai, babu ko shakka sai ka nemi mataimaka. In dai aikin Allah za ka yi, to dole sai ka nemi wanda za su taimake ka. Yana da kyau ustazai kusan wannan. Yana da kyau malamai kusan haka. Waɗanda suke masu da'awa kusan wannan. Yanzu misali Sheikh Albani ya rasu, ya koma ga Allah, ya asasa makaranta, ɗalibansa da ya karantar suke riƙe da makarantar. Idan ka je makarantar Sheikh Albani Science Academy, Sheikh Albani Science Academy, za ka sha mamaki. In ka ga mutum bai sa ɗansa a gurin ba, bai da hali ne. Yaro zai samu tarbiyya addini, zai samu ilimin zamani na gaske, malamai na gaske, karatu ake ɓangaren boko da addini. Idan da bai da mataimaka, ran da ya rasu aikin ba ya tsaya ba, amma ya rasu aikin ya ci gaba. Sheikh Jafar ya koma ga Allah, almajiransa suke ta yaɗa karatunsa. Yanzu haka za ga ana sa karatunsa ko ina. Yau wasu mutane ke biyan kuɗi a sa karatun Sheikh Jafar a talabishin ko a rediyo. Waɗannan mutanen suna haɗa kai ne tare da shi a isar da saƙon Allah. Ya yi nashi, su ma yanzu suna ne, suna da su. Jama'a, muna fahimtar matsalar take? Da aka ba ɗauka aikin tare ake, ba ka iya aiki ustazu da ka ga ɗan boko kusa da kai, kar ka ɗauka duk ɗan boko macuci ne, ko duk ɗan boko ya zo ne ya rigima da kai. Abin in ka ɗauka haka, to ba za ka ji daɗin shi tun farko ka riga ka muna da zato. Amma in ka ɗauka na samu abokin aiki, sai kawai ka duba ka ga me zai iya yi, sai ka ba shi aiki. A wani lauya ne, a to masha Allah, muna buƙatar lauya. Da wani aiki ya tashi na lauyanci, sai ka ɗauka ka danka mai can, to gashi za a yi wa Allah aiki. Sai ka miƙa mai, shi kuma zai karɓa cikin farin ciki. Shi ma aikinsa zai taimaki musulunci. Kuma yadda ka jawo shi ana aiki, ya yarda cewa yanzu za ka yi aiki da shi, ba ka ƙyamarsa, kuma ka ba shi role ma ko da zai yi a ciki. To haka kowane ɓangare ba za ka iya kai kaɗai ba, dole sai ka haɗa da ainihin sauran jama'a sun ba ka gudunmawa. Wannan exactly kamar abin da ya faru da shi Annabi Isa alaihi salatu wassalam, ya ce man ansari ila Allah, qala al-hawariyuna nahnu ansarullah. Mu mun shirya, kuma mu musulmai ne, kuma muna cikin wannan addini, duk abin da ake yi da mu ake yi. To sai dai lokacin da aka samu mataimaka kuma a gefe ne, sai a samu masu taɗiye. Wani idan ya duba ya ga masallaci ana zaune lafiya da limamai da yan kwamiti, ana ganewa, ko liman da jama'a masallaci, sai je ya haɗu waya a can, ya haɗu waya a can, sai ka ci masallaci mai shi ya tashi. Akwai wasu aiki suke nan, dole sai an zama yaran na sun zama very conscious kuke jan ko wanda faɗa ke yawwa kuna kallon me ke zagayawa, me ke gudanawa. Akwai wanda haka suke, in dai yake addini za a yi, sai sun shigo da shaida, kuma ko a ina akwai su, ko a ina ka shiga, dole sai an zama a waye ake. To shine wa makaru wa makaru. Waɗannan wanda ba su so a yi addini suka zauna suka duba suka shirya makirci. Wa makar Allah, sai Allah ta'ala ya maida musu makircinsu a kansu. Saboda me? Wallahu khairul makirin. Eh, rabbana ko kuma ya ce da Allah aya. Bayan sun ce wa shahada bi anna muslimun, sai suka ce rabbana, su ne waɗancan ɗaliban Annabi Isa, haka ne? Suka ce ya Ubangiji, amanna bima anzalta, mun yi imani da abin da ka saukar na Alqur'ani, wattaba'ana rasula, kuma mun bi manzo, faktubna ma shahidin, a rubuta mu cikin ainihin masu shaidawa. Shine wa makaru, waɗanda ba sa son a yi wannan tafiya ta nasara sai suka kullo sharri, suka shiryo sharri. Wa makar Allah, Allah ya mai da sharrin su a kansu.
Saboda wallahu khairul makirin, Allah shine mafi alkhairi duk wanda yake mai sharri, Allah shine mafi alkhairi mai da masa sharri. Sai Allah ya mai da sharri su akan su. Wannan ayoyi abin da za su karanta da mu nusratul hawariyyin da Isa alaihi salam. Taimakawar hawariyawa ga Isa ɗan Maryam a wajen isar da saƙon Allah. Ana ganewa yadda hawariyawa suka taimakawa Annabi Isa, suka taimake shi tallar addinin Allah. Shi ne falamma a Hassan Isa, a lokacin da istash'ara minhum at-tasmima ala al-kufri wal istimrar ala al. A lokacin da ya ga alamu sun doge, sun cije, suna son lallai sai sun ci gaba da barna, sai sun bijire, sai sun tafi akan bata. Nan take ya kira ya ce wa zai taimaka mani? Qala man ansari ila Allah. Yake cewa wa zai man yatba'uni ila Allah, wa zai bi ni ayi aikin Allah? Da aka ce wa zahiru annahu arada man ansari fi da'awati ila Allah, wa zai dafa mun ayi da'awa, wa zai ba da gudunmuwa ayi da'awa? Wani shi ɗaukar nauyi yake, ana gane shi abin da yake yake, abin da yake yake. Nawa ake sayan data a sa shi wasu su ƙaru? Nawa ake biya a yi ɗauka? Wasu nan suke, wani ba ba za ka gan shi ba a fili. Ashe shi ne ya riƙe mana, ya riƙe maka mene, kana wasa da jela, ya riƙe ma kai da ita kome kana wasa da jela. Akwai waɗanda suke aikin. Wa zai taimaka mani a yi wannan aiki na da'awa, a isar da sabon Allah? Eh, kama kana Nabi sallallahu alaihi wasallam ya kulu fi mawasim Hajj. Haka annabi yake lokacin aikin hajji, lokacin hajjin jahiliya fa, kafin musulunci ya ƙarfi. Idan Laraba suka zo da yawa, sai annabi ya zo yana wa'azi, yana yaɗa addini. Idan ya zo ya yi bayani, ya yi bayani, wasu su ce to mun ji bayananka, amma ka je gobe ka dawo za mu shawara, in za mu bi ka za mu bi ka, in za mu bi ka baka. Idan ya wuce, babbansa ɗan uwan mahaifinsa fa sai ya zo ya ce jama'a ku yi haƙuri, ɗana ne ya tafi ya haukace, da ya haƙuri, muna da muna nema mashi magani. Sai annabi ya dawo gobe da ƙwarin gwiwa, da ƙwarin gwiwa yake dawowa, tunda ya san ya riga ya kafa tarko kuma ya kusa ya kama, yana ganin mutanen nan za su karɓi musulunci. In ya zo sai ya ga wannan yana dariya, wancan ma yana dariya. Me ya faru? Ya maganar mu ta jiya? Ya maganar imani? Sai su gama Allah ya bashi lafiya. A gida, ɗan gida yana aiki, ɗan gida yana tafi shi. Ɗan gida. Annabi ya ce ni ba mahaukaci ni ba tababbe ba ne. Ku kun ji alamun magana ta? Ce gaskiya ne ba maganganunsa ba alamun magana tababbe ba ne. Ce to ni ba tababbe ba ne. Ce to amma ya zami tunda babanka ne. Ya ce ka tafi. Shi yasa muka yadda ka tafi. Malam ba Allah yana da haƙuri ba. Ka duba Annabi Muhammad. Shi yasa Abu Lahab da Allah ya tsine mai. To ai tsinan nan ne. Shi yake zuwa yana cewa ɗan ɗan uwana ɗana ne kuma haƙuri ya hukunci. Ya taɓa. Subhanallah. Wai kai ustazu so kake kai wa'azi salin alin, in ka gama wa'azi a shafe ka ma dalla ha ba ba ka taɓo su ba. Idan ka taɓo ɗan karta kana wucewa kana ji aka sako maka zafi, in kai sa'a ba ka maka bugu ba. Haka gobe in ka taɓo ɗan lido su ma nan ka sha zaki. Idan ka tsallaka kan ƴan ƙwallo ba ƙyale ka za su ba. Ba da in za ka yi wa'azi kawai ka yi da neman yardar Ubangiji. Ana ganewa duk wanda ka taɓa kuma duk wanda karatu ya zo kansa a gaya mai, malami ne, ɗalibi ne, kowane ɓangare a gaya masa cewa wannan abin da kake yi ba daidai ba ne, ga yadda Allah ce, ga yadda Annabi ce. In zai bi ya bi, in ba zai bi ba kai ka sauke nauyin da Allah ya dora. Don haka nan Allah ta'ala yake cewa wato ga abin da suka faɗa, man ansari ila Allah. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya kasance yana yawo mawasim, wato wajen festival na aikin hajji, in an taru annabi yana isar da sako. Yakan ce eh man rajulun yu'wini hatta uballiga kalama rabbi. Ko za a samu wani balarabe mai kishi, dan uwana balarabe, a samu wani balarabe mai kishi Ya bani mafaka, ya bani, ya tsaya mani, ya ban mafaka in samu in isar da saƙon Allah. Laraba suna da al'ada, kowa ne daga hannu ya ce na ba shi mafaka, yanzu in kana faɗa da shi da ni kake. Ana ganewa? Dole ba ka ƙyale shi ya sakatewa. Yana tambayar su wa zai ban mafaka in isar da saƙon Allah. Fa inna quraishan qad mana'uni an uballigha kalam. Qurayshawa sun hana ni isar da sako. Ko za a samu wanda zai taimake ni? Ko za a samu wanda zai dafa mu? Idan manzon mu Annabi Muhammad bai ji cewa zai iya aikin nan shi kadai ba, yana buƙatar mataimaka, abokan aiki. Don Allah ustazu, wane ne ni, wane ne kai da za mu iya isar da saƙon nan ba tare da an taimake mu? Zai yiwu? Kenan muna buƙatar taimako. Muna buƙatar taimako. Annabi ya tura almajiransa gari gari. Gari gari da pressure ta yawa a Makka. Annabi ya ce kai, ku zo ku yi hijira, ku je Habasha. Muna da labarin wani sarki, sarki Najashi, ba a zalunta kowa a wurinsa, in dai karkashinsa ake ba a zalunci. Ku je can ko kwa samu sauƙi, nan ba na iya kare ku. Dukan yayi yawa, ban iya kare muku. Kuma suka je suka nemi taimakonsa, kuma ya taimake su, suka kuma ci gaba da yaɗa sako. Shi dole kana buƙatar wasu abokan aiki. Wannan yana da cikin abin da za mu fahimta a waɗannan ayoyi. Kaji. Don haka mutanen Madina suka ainihin ba annabi mafaka, suka taimake shi, ƙarshe ma ya hijira ya koma wurinsa, suka riƙe shi, suka ba shi kariya daga duk wasu baƙaƙe ko wasu jajaye da duk wanda za su faɗa da shi. Allah ta'ala ya ƙara musu yadda. Mutanen Madina sun yi abin da za su iya, sun ba annabi gudunmuwa, sun mai abin da za su yi. Wa haka za Isa ibn Maryam. To haka ma shi ma Isa ɗan Maryam, in tudiba lahu ta'ifatun min bani Isra'ila. Allah ya zaba mashi wani ɓangare na mutanen banu Isra'ila. Fa amanu bihi wa azaruhu wa nasaruhu. Suka yi imani da shi, suka taimake shi, suka dafa masa, suka bi hasken da ya zo da shi daga Allah. Don haka Allah ta'ala yake cewa qala al-hawariyuna, sai Allah yake ba mu labarin waɗannan mutanen da suka taimaki Annabi Isa, su ne hawariyawa, suka ce nahnu ansarullah, mu ne wanda za mu taimaki addinin Allah, da mu za a gina tubalin musulunci nan. Amanna billahi, mun yi imani da Allah, mun yadda da Allah, bi fashhada bi anna muslimun, ka shaida cewa mu musulmi ne. Ay rabbana amanna bima anzalta, ya Ubangiji mun yadda mun yi imani da abin da ka saukar wa bawanka Annabi Isa, wattaba'na rasula, mun bi shi a matsayin jagora mu zo, faktubna ma shahidin, ka rubuta mu cikin ainihin masu shahada. Me ake nufi da hawariyawa? Wa sahihu, magana mafi inganci, annal hawariya, in aka ce alhawari ana nufin annasir, annasir mai taimako, shi yake ce hawari. Ana ganewa? Hawari mai taimako wanda yake baka tsaro. Yawa, kaman za ka isa kaman ka ce wani bodyguard wanda zai tsaya maka idan jifa aka kawo maka, zai tsaya ka same shi. An gane wannan? To shi ake cewa hawariyu. To sai Allah ta'ala yake ba mu labarin yadda su waɗannan hawariyawa suka yi. Fanta daba haka dai ya zo cikin Sahih Bukhari, Annabi sallallahu alaihi wasallam wata rana dadaban nas yawmal Ahzab, ranar faɗan Ahzab, faɗan da aka yi wa annabi taron dangi, Larabawa, Yahudawa, Gatafana, Quraishu, aka yi wa annabi gaba da baya, ko ina aka kewaye Madina. A lokacin fanta daba Zubair, annabi sai ya zaɓi Zubair. Ya thumma nadabahum fanta daba Zubair, aka sake zuwa dai ayi zaɓe, ya sake zaɓen Zubairu, sai dai ya zaɓi shi wanda ake ce mishi Zubairu ibn al-Awwam. Az-Zubair ibn al-Awwam. Shi kuma sun ce Safiya ta haife shi, yayar mahaifin manzon Allah. Ita haifi Az-Zubair. Shi kuma Zubairu wani matashi ne mai bala'in ƙarfi. Malaman tarihi suka ce ba su taɓa haɗa ƙashi da wani ɗan da mace ta haifa ba, face sai Zubairu ɗan Awwam ya karya shi. Yawwa, bai kashi da yake riko haka yake. Az-Zubairu ibn al-Awwam wani ƙarfin matashi ne. Sai annabi ya zaɓo shi a matsayin wanda yake buƙatar sa kusa da shi. Idan aka samu wani ɗan tarnaƙi, to zai ɗan tunkare shi kafin shi mai gida ya shigo da kansa. Ana ganewa? Yawwa, duk yadda ya kai da jarumta bai kai Annabi Muhammad ba. Shi.
Yasa wata ƴar ƙaramar kura ita taso a Madina, a ji hayaniya, sahabbai su fito da dawaki da takubba, sai su ga annabi ya riga su ya warware matsalar, sai su kowa ya koma gida ya kwanta, an warware matsalar. Eh, ka je da annabi yake, ba magana ake ta ragaci ba, a ba annabi ba. To haka ya samu wannan matashi a Zubairu, ya zaɓe shi a matsayin mai hawari. Annabi ya ce inna li kulli nabiyyin hawari, kowane annabi yana da ainihin kamar bodyguard mai tsaronsa. Wa hawari, amintacce na da yake tsaro na shine Az-Zubairu, Az-Zubairu ibn al-Awwam. Ana ganewa? To Allah ta'ala yake cewa faktubna ma shahidin, ya Allah ka rubuta mu cikin waɗanda suke ainihin masu shaida, wato masu shaida. Babu ko shakka ɗaya ɓangare na wannan aya yana karantar da Muhammad Yahud bi qatl Isa alaihi salam, yadda Yahudawa suka yi yunkuri suka shirya kashe Annabi Isa a ƙarƙashin faɗin Allah wa makaru wa makara Allah. Shine wannan Allah ta'ala yake ba mu labari akan Banu Isra'ila fi ma hamu bihi min al-fath Isa, yunkurin da suka yi na damkar Annabi Isa wa iradatihi bisu'i, da yadda suka nufe shi da mummuna, wasalli suka so su ainihin tsire shi, hina tamalu alaihi, lokacin da suka haɗe mashi kai. Kowane ne kai, idan Allah ya jarabce ka da wasu mutane suka haɗe ma kai, sai dai Allah ta'ala ya fitar da kai. Muna ganewa? In dai aka samu wasu mutane suka haɗe ma kai, babu yadda ka iya, sai dai Allah ya ƙwace ka. Wannan shine abin da zaka sani. Eh, kai dai ka tabbata kana kan gaskiya, domin nan ne kake iya samun taimakon Allah cikin gaggawa. Idan ka tsaya ainihin akan gaskiya, sai ka samu gudunmuwar Ubangiji, sai ka samu tsaro daga Allah tabaraka wa ta'ala. Ko yaya mutane suka haɗe maka kai, ko yaya suka taru a kanka, babu yadda suka yi. Ana gane wannan? Za su buga su buga, ƙarshe su ƙyale ka, wato ainihin ka zauna lafiya. Muna roƙon Allah ta'ala ya tsare mu. To yadda suka nufi Annabi Isa da sharri, suka ainihin haɗin kai a kansa, wara shauqihi ila malikin, wato ila maliki zalika zaman, suka kai gulmansa wurin sarkin wannan zamani. Wannan ba bakon abu ba ne. Ana ganewa ko? Suka kai wato ainihin ƙarasa wajen sarkin wannan zamani, sarkin wannan lokaci. Eh, suka kai ƙararsa. Wa kana kafiran, aka yi rashin sa'a sarkin kafiri ne. Fa an hau ilaihi anna hauna rajulan yudilluna, suka ce a ranka daɗe, an samu wani mutum mai batar da mutane, ko shi sunan shi Isa dan Maryam, asalin shi ma dan zina ne. Haka suka ga sarkin, idan ba dan zina ba ne a nuna ma baban shi. Ana ganewa? A nuna baban shi, mutum ne fitinan ne. Suka kai ƙara da gulma, domin gulma a wajen masu abin nan ba sabon abu ne, sabon abu ne. In dai kana wa'azi sai ka fuskanci wannan ƙa'ida. A kai gulman ka, a kai kaza, a ce ai wannan ƙa'ida kada. Da haka suka ce yana batar da mutane, wa yasudduhum an ta'atil malik, kuma sannan yana hana mutane su ma biyayya ranka daɗe, sannan yana rudar da mabiya, yana raba uba da ɗa. Shi ila gairi zalika, irin da abin da aka saba ba ne, ba an ce annabi ba yana raba uba da ɗa, yana raba abin nan. Lokacin da aka samu a Tufailu ɗan Abu Tufailu, wani sarki daga cikin sarakunan Larabawa, ya zo Makka. Ya saba zuwa lokaci lokaci yana yin ainihin dawafi a ɗakin Ka'aba, yana umara. Yana zuwa wannan karan, kafin ya wani abu, kafirai suka yi kashi dan damu su kada da'awar annabi ta fita daga Makka ta je waje. So suke su binne da'awar annabi. Ta ce ya Tufailu, ya kai Tufailu, kai dai tsohon abokin, innaka qad qadimta biladana, gashi dai ka zo garin mu, ka saba zuwa ko da yaushe lafiya da ka yi ibada ka tafi lafiya, sai dai wannan karan ka zo muna cikin matsala. Me ya faru? Allah ya jarabce mu da wani yaro. Haka suke cewa annabi ba. Wani yaro nan yake mai raba uwa da ɗa, maganar shi akwai sihiri, mai raba uba da ɗa, mai raba aboki da aboki, mai raba ɗan uwa da ɗan uwa, mai raba mata da miji. Kaji kaji duk abin da za su faɗa suka faɗa akan annabi. Suka gaya wa Tufailu ɗan Amr, ya ce hatta ajma'atu amri ala alla asma min kalima. Wanda yake da irin wannan sharri na amfanin sauraron sa. Ya ce har sai da dai alƙawari wa kaina, wannan mutum ba zan saurare shi ba, ba zan ji ko maganar shi ɗaya ba. Kaga ziga, in aka ziga mutum a kanka to sai ka ba a hankali. An riga an ɗora shi bisa keken bera ya tafi, sai ka bi sannu.
Ya ɗau alƙawari, ya ce wa hashautu fi udunayya qutun, sai da naje na ɗebo auduga na toshe kunne na, kar ma magana shi ta shiga mun kunne. Kaga an kai ƙarshen zuga. Ya ce fa gadautu ila wata rana na yi safiya, na yi sammakon zuwa masallaci, ina zuwa fa wajadtuhu kada sabaka. Wannan mutum da aka nuna mu aka ce fitinanne ne, sai na tada ya ma riga zuwa masallaci. Wajadtuhu yusalli salatan ghayra salatin, na tadda shi yana yin sallah ba irin sallar mu ba, irin baragadar da muke yi, shi nashi akwai natsuwa. Wannan sallar tashi ko maki ya san ta fita. An ga nasarar farko a to ai Allah ke kaga wannan kafiri ke ba da shaida. Fa wajadtuhu yusalli salatan ghayra sallah ta gaske yake yi. Yace ban sanya akai ba, fa wajadtuni adnu minhu shay'an fa shay'an. Ni dai ba an kara ba, kawai sai na ga ina ta matsawa kusa da shi, ina ta matsawa kusa da shi, kaɗan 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 kaɗan, hatta asbahtu qariban minhu, sai ga ni kusa da shi, dab da shi. Wa aballahu illa an yusmi'ani shay'an mimma yaqulu. Allah yake sai da ya jefa man duk da auduga da na cusa a kunne, sai da Allah ya jefa man wani ɓangare na abin da yake faɗa. Fa sami'tu kalaman hasan, a iya inda na ji fa sai na ji magana mai daɗi, kyakkyawan magana. Ta ce ai ko wannan magana ba aibu cikin ta. Fa sami'tu kalaman hasan, sai ko magana Allah. Daga nan ne sai tunani ya zo, sai na ce wai haka, wai laka ya tafi kai can ka ya kai kai za ka yi da wasu su zuga ka, innaka rajulun labibun sha'ir, mutum ne kai mai ilimi, masanin zance. Eh, kana gane alhasan min alqabih, kana gane kyakkyawa, kana gane mummuna. To ta ya za a yi a ce ka kasa ganewa? Dan haka babu damuwa, wannan mutum kawai zan saurare shi, in abin da yake kai ya mun in karɓa, in bai mana ban ƙyale mashi. Kawai sai kai sai ya tashi sai ya tafi gidan manzon Allah. Lama ya shigo ya ce ya Muhammad, a'rid alayya amraka, bijiro min da abin da kake talla, me kake so ka kaya mutane, me ya saban naka, faɗa in ji. Ya ce faqara alayya suratul ikhlas. Sai annabi ya karanta mai suratul ikhlas. Ke ba dogon jawaya kai, ayoyi gajeru ne. Kul huwallahu ahad, Allahu samad, lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Yace sai na ji wani irin zance, duk duniya ban taɓa jin zance mai adalcinsa ba, domin an ce Allah ɗaya ne kuma mun san ɗaya ne, ba shi da abokin tarayya, shi ake nufi da buƙata, ya haifa ba a haife shi.